Dama haka rayuwa take.
To, ina ganin a taƙaice da muka dunkule mu tafi wajen bako mu, ka san kamar yadda na faɗa ma akwai abin faɗa da yawa. Ta gyara murya. Bari mu je ta gabatar da kanta kuma mu ji wace ce ita a taƙaice.
Eh, babu bakwa, bismillah.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Sarah Aloysius. An fi sani na da Stephanie a cikin shirin Daɗin Kowa. Ni jaruma ce kuma ina shirya fim kamar yadda Sasi, Uncle Sasi ya faɗa.
Eh, kuma ita kuma in mutu ne ina cewa.
Wadda ta yi wannan?
Ai suna ɗaya daga cikin tambayoyin da wata mata faɗa. Wace kabila ce? Naga tana ta yi wani abu yar kabila, to ita wace kabila ce, daga ina ta taho, dama a Kano aka haife ta?
Yar kabilan nan.
Eh, shi.
To, a taƙaice Sarah dai yar garin Maiduguri ce. An haife ni a Borno State. An haife ni a Adamawa. Na fara tasowa a Adamawa, na koma garin Maiduguri, a nan na taso, a nan na yi karatu. Na dawo Kano kuma na zo na karasa karatun boko. And then muka shiga fim, ana fim ana karatun har an zo an kammala karatun.
To aka tsinci kai a harkar wannan harka ta fim.
cikin wannan Kawai don buɗen ido aka ko a ga daɗin kowa.
So kamar yadda kowa ya sani dai, ta Daɗin Kowan na shigo masana'antar fim ta Arewa 24 kenan. Na daɗe ina son harkar fim, na daɗe ina yi kuma, amma ba a kyamara ba. Na daɗe ina yi a church, a makaranta hakan nan, stage drama, kamar irin passion ɗina ne tun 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 tale tale tun baya. So na taso ina a church da sauransu haka, sai kawai ni da kaina ban taɓa tunanin dream ɗina na har in zo zai kai har in zo in fito a kyamara ba, har a TV ko a film ko wani abu kamar haka ba. To as God would have it, na zo through Arewa 24. Lokacin na ga Arewa 24 tana posting ana neman jarumai, za a yi audition ɗin kai Kwana 90 ne ma, ba Daɗin Kowa ba da farko. I hardly say that. Ba Kwana 90 na fara audition a long time ago, tun can can baya an ce za a yi, abin bai zo ya ba, sai aka dan ajiye shi, aka ce sai daidai lokacin zaɓe za a zo a fara. Don lokacin season na farko na Kwana 90, I remember an yi aiming abin da ya shafi zaɓe ne da farko kafin a kawo wajen gaban da aka yi zaɓen. So da na yi audition na Kwana 90, wani character a Kwana 90, character Fa'iza
Laha.
yar gidan Shehu Hassan Kano, ina ga tana fitowa yar makaranta, tana fitowa student ɗin Malam Alhaga.
Fa'iza Laha.
So na yi audition, even though na san wancan character fa character wata Bahaushiya ce, ba lallai a bani ba. To amma jajircewan ba zai bai banni na ce kawai ba zan yi ba. Na yi audition din even though. So na san ba za a bani character ba, amma in na je ka san kai presenting kanka gaban audience hakan nan, za su san they can see what you have,
Maybe wani abu.
Me za ka iya
iyawarka da abin da zaka iya. So abin bai yi ba, sai aka zo na ga aka sake posting ana neman character wai Stephanie a shirin Daɗin Kowa. Na karanta profile ɗin, na ce, "Ah, to ai ni ce Stephanie ma."
Serious?
Ina, I'm telling you. So ina Maiduguri sai na yi applying, sai aka kira ni. Aka kira ni, I remember lokacin ina ga ƙarfe 6 na yamma aka kira ni. Da dare wai ina da audition the next day a Arewa 24, kuma daga Maiduguri a Kano za a yi. Na ce, "What?" Ba yadda zan yi, na ce lallai kuma sai na je. Ina fakara ma lokacin, like plenty years back, maybe 7 years ago.
Da ƙwarin
A ka cire 7 years kuma daga shekaru na, I was a baby lokacin.
Da ƙwarin ki ne. Ina kallon lokacin ina Arewa 24 lokacin da ta zo ina kallon ta, ni zan gaya maka. Da kallon wanda sai a gefe ta takure.
Sai shiru. Isla dama ka san ita ba ta da magana gaskiya.
Thank you, Uncle Sasi, ya zama na magana.
Sai da shiru.
Wallahi ashe ka wait, wai kana wajen da gaske?
Allah, ina Arewa 24 lokacin.
Wallahi ban sani ba.
Eh, wanda ai ba ki sani, amma ni ina kallo lokacin da kika zo.
To kasan ba wanda na sani lokacin, magana Allah ya Muhammad, ba wanda na sani at all. Kawai na shiga hanya na ce ni fa sai na je Kano audition din. Na shiga hanya, in Allah yadda na kwana kai, oh my God, na kwana a hanya a mota muka shigo Kano da dare. I remember na sauka, wani bawan Allah ya taimaka min ya bani waje dan kusa, sai na kwana a tasha.
Rayuwa.
I'm telling you, na kwana a tasha wai din zan je audition a Arewa.
Dama aka ce in ka ga wani ba banza
Ba fa ba fa ba fa a ɗauke ka ba fa.
Ba a ɗauke ka ba, kawai jajircewa.
Gwaji zaka so kai.
Wallahi aka taimaka, na tuna da sanyi lokacin, that was January. Ana sanyi lokacin, ya bani kamar coat ɗin shi na haka, ba abin da na zo da shi kayan jikina. Na rufe jikina da coat ɗin shi, na zauna a zaune in Allah da tsaba tsoro. Na kwana a wannan tasha, tashar Ƙofar Ruwa, sai da wani daɗe a Kano na gano tashan, ashe can na kwana. So na kwana a tasha, da safe Allah ko wanka ban yi ba. Na tashi irin kawai na wanke fuska, na yi Arewa, na je na yi audition. Daga nan Straight na koma tasha, na je na ce to maybe za su kira ni, maybe ma ba za su kira ni ba, ni wa na sani.
Kawai dai kin yi.
Because lokacin ina ganin kamar idan baka da wani, ba wanda ma zai baka opportunity. And ni Kano, Sarah, Christian, waye ma na sani, waye ma zai shige min gaba?
Kai
Na koma Maiduguri, ina karatu lokacin, na koma makaranta, na manta ma na yi audition. Kawai sai na ji kira ran ɗaya, aka ce wa an yi considering ɗina, yaya za a yi? Na ce ai to shikenan, gani na shiga mota na zo arewan. Haka za ka yi finalizing. Da farko da na fara ya bani wahala gaskiya, because sai na koma Maiduguri in attending lectures, in rubuta exam, in zo arewa in yi shooting episode ɗaya, in koma, ina shuttling back and forth akan hanyar na every time. Har aka yi, har aka kawo mu Daɗin Kowa Sabon Salo, mu yi wasa Farin Girki, muna An Yanka Ta Tashi, episodes da yawa, har na zo na bar arewa, ban bar arewa ba kai, ina Daɗin Kowa da aka yi debut ɗina, fuskata ta fara ana gane ni, hakan na aka fara bani ayyuka a Kano, har na zo na shiga na fara samun sha'awar shiryawa, na fara shiryawa da sauransu.
To kin san irin sha'ani na harkar fim a arewacin Najeriya, in kika kalli al'adar mu gaba ɗaya 'yan arewa, za ki ga ba kowane iyali ba ne suke gamsuwa da cewa mace ta je ta yi fim da sauransu.
Gaskiya ne.
Ban san ya kika fara da wannan ba.
Da gida kenan.
To, like I said, sun san ina da sha'awar drama, ina yi tun da sun san ina da passion sosai akan hakan, amma ni da kaina ban ma san ina da what do you call it, sha'awar in fito ma a kyamaran ba.
Kyamara ba.
Kuma tunanin cewa wa ma zai kai ni in jan fara fito a kyamaran ya sa ban ma ban da, I was not that enthusiastic lokacin to thinking wai har zan je kyamara.
So baki ma
To likewise su yan gidanmu, da na fito musu da magana wai an bani character a Daɗin Kowa kuma a Kano ba a Maiduguri ba. It was so much of an issue because lokacin, how old was I ne? Ni na kai 20 makwa.
At that time.
I was, yeah, I was young sosai and telling my parents, kuma inda na taso gaskiya gidanmu very strict, hakan nan muka taso. Mu fita mu je mu saya abu a waje mu dawo sai an tura an haɗa mu da wani, bare a ce wai zan fita in bar gida, Allah maka albarka.
Akwai tsaro sosai da
In ce wai zan bar gida in tafi har Kano, ya bani issue ba kaɗan ba. Da na zo ma na fara, there was a point when babanmu ina ga har ya ce si ya ce in dawo gida in zo in aure ko wani abu haka. What am I doing in Kano? Me nake a Kano hakan nan? Kullum ya kira ni, me kike, kina kula da kanki, kaza kaza, take care of yourself.
Irin ya hankalinsa bai kwanta ba irin wani.
Every day zai kira ni sau 10 a rana, hankalin shi bai kwanta. Wato da na zo na nuna mishi a aikin nan fa zan yi in koma karatu, kuma sai na nemi admission na koma makaranta a nan, so hankalin shi a dan kwanta. Ban manta da purpose ina ba a rayuwa, ina karatun, ina harkar fim din.
Kuma kin bashi labarin da kika zo kin kwana a tasha?
Wallahi ban ba babanmu labari ba.
Dan wallahi da
Wai ka san me yasa? Akwai wasu abubuwa da sai yanzu nake faɗa that har yanzu 'yan gidanmu ma ba su sani ba. Because wallahi yaya, idan da lokacin da wannan abubuwa sun faru da sun sani, da babu wanda ma zai support ina.
Stopping ɗinki za a yi.
What?
Eh.
Har yanzu ina ga sai yanzu da Allah ya sa komai ya warware, kafin 'yan gidanmu sun san ma okay, da na fara aiki a Arewa 24 nawa nake karɓa lokacin, because maybe da na ga musu za su ce what, ya za a ce zan bar gida for amount ɗin kaza, you get?
No, abin da za
Da ya zama issue ba kaɗan ba. So ban duk wahalhalu da na yi duk gaba ɗaya ban nuna musu ba, kawai ina nuna musu everything is fine, ni kuma ina ta struggle ina na san abin da ina son achieve.
Because ke ga abin da yake so kuma kin ya fara tafiya,
Yes, shine.
To ban san yadda kika sha gwagwarmaya lokacin Hausanki, kin san yanzu Hausanki bai nuna kaman yanzu ba a wannan lokacin.
Yeah.
Ya aka yi, ko kuma dama role din ne ya zo a haka, yadda kika dama Hausanki za a karɓa?
Okay. So lokacin da na fara gaskiya, Hausa ta gaskiya bata kai yadda take yanzu ba kamar yadda ka faɗa. So amma character da na fara da ita kuma a Daɗin Kowa, character Inyamura ce, Ibo, so duk yadda na dama Hausa kamar yadda ka faɗa za a karɓa.
Dama haka ake so.
Eh, hakan ake so naturally kawai. Like I said, da na karanta character profile ɗin Stephanie, kawai na ga exactly almost abin da ake nema ne. So da na je yes, wajen 80.
80% kina da.
So da na je na yi acting ɗin kaɗai suke buƙatar gani. So da na je na yi acting kuma sun ga look da suke buƙata, kawai sai Allah ya sa an dace. Kuma yau da gobe, for how many years yanzu da muke yi ina hulɗa da ku, Hausa ta na bunƙasa ya every day.
Kuma ka san, I'm sorry ya Muhammad, ka san ita mu'amala ma tana saka da gogewa da al'amari. Da kuma yawan nan saboda ba ta da damuwa, tana Friendly, social, tana da wayewa da kuma
Mu'amala ce ma. Wai yi Hausa. Wai yanzu kamar muna interaction da ku haka. Ai challenging ɗina aka yi dole. Idan na yi wata irin Hausa sai wani ya ce min kai ba haka ba.
Sai a yi dariya.
Ko wani ya ce min ina Hausa Bagwariya ko wani abu, ina Hausa Gwarawa ko wani abu haka.
Bagwariya, eh.
To sai in ji wani iri da a baya da idan aka min magana kamar haka. So yau da gobe, while muna interacting da mutane, sai abin kuma ya zo ya wani lokaci ina jin kamar English ne yana gefe.
Ka san wannan abin ya tuna min da wani abu ya Muhammad, akwai jaruma Hadiza Gabon. First of all, the first time da ta zo Najeriya bata iya Hausa ba, bata iya English ba. So akwai irin abubuwa da suka faru ita kanta a kanta. Idan muna zaune muna hira, tana gaya mu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ko sai tsaya ina kallo. Amma yanzu kaga kuma komai ya zama Eh, to akwai wahala yaren da baka sani ba, kuma da shi ake wannan sana'ar.
Gaskiya, kuma ya wuce.
Kuma kai
Even though ni yar arewan ce ko, Hausa Kano ai daban take.
Daban take.
Ya za ya man zo ina Hausan Maiduguri, ai dariya ma.
So, mai sauraro, kana jin da tattauna da muke tare da jaruma kuma mai shiryawa a wannan masana'anta ta Kannywood, wato Stephanie ta Daɗin Kowa ta Nasir ko?
A Stephanie Nasir.
Sara Aloysius ba. To ban san ya aka yi Stephanie ta samu kanta kuma akan abubuwan da ya shafi fina-finai ba, tunda da a Daɗin Kowa take.
Kaɗai Take yi ta.
Kusan ka san yanayin lokacin da Daɗin Kowa time ma ba lalle ne ka samu lokaci da zaka tsallaka kai wani aikin ba.
Babu.
To ban san ya aka yi kika samu dama kika tsallaka kika fara fina-finai na Kannywood ba.
Eh, gaskiya ka san kamar yadda ka faɗa, tango lokacin da muka fara makana arewa. Aikin arewa yana buƙatar commitment, especially da a baya lokacin da muka fara.
Buƙatar lokaci.
Idan ka zo ka yi signing contract da su, suna buƙatar lokacin ka 100%. Idan aka ce yanzu kana da aiki wannan week, in Allah da Monday zuwa ƙarshen satin gaba ɗaya ana buƙatar kana nan, because anytime za a iya kiran ka.
Za a iya kiran ka isin ɗinka.
Haka aikin yake da gara ma yanzu da aka fara ɗaukan aikin out of sequence hakan nan, ana iya kana iya sanin kana da time ko wani abu haka. So lokacin da muka fara akwai commitment sosai, but ni abu ɗaya da ya taimaka min, I know da na shigo na zo na fara arewa, an yi drilling ɗinmu sosai that yes, na yi acting na stage a baya, ya ɗan yi drilling ɗina. Da na zo na fara na kyamaran arewa, an taimaka min da mu'amala da nake da mutane, kuma ya taimaka min na goge da wuri. To brand ɗina a saddan inda na fito aka fi sani na story ɗina a Daɗin Kowa, interreligious, mu'amala tsakanin addini daban-daban da yarurruka daban-daban. So back then, wajen shekara 6 zuwa 7 a baya, these are the kind of stories lokacin da yake booming, kuma duk wanda ya fito da abu kamar haka, kamar sabon abu ne, A kowa yana son ya kalli fim, duk in ka yi fim akan labari kamar haka.
Sabon abu ne. Ya ga me zai faru.
So wani abu kuma da ake yi a Kannywood sometimes, idan an fito da ka an ce yau kai ne dan daba, ka fito kayi da kyau anan, to kowa zai rubuta ka dan daba mai kira ka.
Yawanci.
So most of roles da ake bani, characters da ake bani in playing da a baya, zaka ga yana da relationship da character ɗina a Daɗin Kowa.
Daɗin Kowa.
So these are the things da kuma mutane kamar suna son kallo because sababbin abubuwa ne ake kawo musu.
Abubuwa wanda da babu.
Eh, wanda da babu, ko akwai daɗin amma kuma ba a bashi full attention ba hakan nan. So ya dan taimaka min, and then da kyakkyawar fahimta da ke tsakanina da crew ɗina lokacin da muka fara aiki a Daɗin Kowa. So they understand, kuma ina ba su commitment when it comes to aikin Daɗin Kowa.
Na'am. To za ki iya tuno da wani fim kika fara a lokacin a ɓangaren Kannywood?
Bayan Daɗin
Ko kuma ya shigar bibi ta manta ita ma.
Oh my God, a wani fim ɗin su Ashiru, ni da Abdul M Sharif. In na tuna zan faɗa.
Saka ma kun yi waƙa ma a fim ɗin, right?
Eh, mun yi waƙa a fim ɗin.
Ahmed.
Kaddarar Mace, thank you. Kaddarar Mace.
Har sun yi waƙa da
Yes.
To ai abin da ma zan ma sai ni kaina na yi mamaki wani lokaci da ganta ana waƙa. Ka gane? So ni da a ni za an gaya ma gaskiya.
Kuma da ta yi
Ce na ƙoƙari.
Ka san me yasa aka ni kana da naganta na Eh.
Za ka Ni hotonta da nake kalla, abin da waƙa take kalla da ina ganin Stephanie a nan ne.
But amma for the first time I ta yi ƙoƙari. Like ita kanta na san za ta ji mamaki za ta yi waƙa da Abdul. kuma ita
Ba zan maka ƙarya ba, duk lokacin da na kalli wancan waƙa dariya nake.
Ka san ko fim din Time ne ya makale mun bin mu ɗauki wakan
Because I feel like bana son ba zaki.
Mun so waƙa nan da ita za a yi asali. Eh.
Amma dole dole za a ƙara dawowa, ai akwai gaba da dole
La,
Ta yi
sai Eh, mana, akwai wata waƙa da dole sai an
za mu raina?
Akwai waƙa da za a yi
tafi da ita, sana nan tafi.
Okay, maybe.
Za mu ƙara.
Saboda ai kina ɗaya daga cikin matan ki ke ce ma ki
Jigo a cikin labarin.
Gaskiya, gaskiya, haka ne.
Saboda ta taimaki Farhan, ta taimake shi.
Haka ne fa, Farhan sunan shi.
Ta taimake Ya, ta taimake shi.
Amma an yi soyayya kai.
It's like kaman har ta kusan bijirewa baban ma akan shi.
Ai bata bijirewa ma tukunna ba, masu sauraro sata amsa, sai kaman CID da ya sa wata sakatariya ta mata Ta bibiyi rayuwarta.
Yake shi baba ba?
Shi baba ba Adamu ba.
Aisha Usman
Ka san ya sa a bibiyi rayuwarta, me alaƙar da yake tafiya da kai.
Har ta bashi mota.
Sannan ka san Ka san akwai ta da wani guri da take zaƙewa, an siya mata mota, kawai ta je ta
A tsakar gida haka an yi haka.
Kawai ta je ta an ce ina mota, ta dawo da files a ina mota.
Shi yasa ma kullum ina gaya maka da masu sauraro, na san suna ji na a daidai wannan lokaci. Shirin Zaɓin Raina, ina son shi, ina son shi, ina son shi.
Gaskiya ya sha faɗa ko a location.
Eh, na yi abu da yawa a ciki wanda ba taɓa bani dama irin wannan ba.
Yana son labari.
So kusan lokacin da ya mamar shi kan suka bani, daga ya bani labari da ya bani story na karanta, duk sun da za a zanga mishi akwai kaza a gaba, akwai kaza a baya.
To ka karanta gaba ɗaya.
Shi kanshi tsoro na dinga ji lokacin.
Gaskiya ni irin labarin, gaskiya, like I said, gaskiya brand ɗina ne, ina son labari kamar haka, is very close to my heart. Labari da ya shafi different yare, zaka ga haɗa da Hausawa da Musulmai da Christians a fim, yana mun kyau ba kaɗan ba.
Sannan kaga wani rigima da aka haɗa mata a gida, direban ta wai shi ma yana mata leke, amma kaga wani wankiya
Eh mana.
Umar Gombe ko?
Kaga wani wankiya da ta wai taka ja mai kunne, amma na tabbata ba zai haƙura ba.
Eh mana.
Amma mutane da yawa na san Stephanie za su yi wannan tambayar, shine me alaƙar Stephanie da Nasir?
Na shirin Daɗin Ku.
A Daɗin Kowan kenan ko? A cikin Daɗin Kowan kenan?
Cikin Daɗin Kowa tukunna kafin bayan Daɗin Kowa.
Ok, to a cikin Daɗin Kowa mijina ne. An yi gwagwarmaya.